هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو منا 6 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1447, wanda kuma ya zo daidai da 31 ga watan bakwai. Na'am, 30 ko? Yana wato wanda ya zo daidai da 30 ga watan bakwai, meladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2025. Muna wa Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai godiya, wanda cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya sake yi mana arzikin haɗuwa a wannan guri mai albarka da muka saba haɗuwa, shine masallaci ɗakin Allah, wato wannan masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi, Bauchi, a jihar Bauchi, Nigeria. Ba dan komai ba sai dan ci gaba da karantar da juna abin da ya shafi addinin mu Islam. Wanda muna wannan karatu ne a janibi mafi tsada, shine janibin tauhidi, janibin ta Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shine farkon da'awan dukkan manzannin Allah da suka gabata, kuma shine farkon da'awan dukkan wasu masu kira zuwa ga Allah har zuwa lokacin da Allah zai hukunta lamarinsa. Muna wannan karatu mai albarka a cikin wannan littafi mai albarka mai suna Al-Mulakhas fi Sharhi Kitab Tauhid. Sharhi ne wanda babban malamin tauhidi, malamin sunna, Ma'ali Sheikh Ad-Doktor Salih bin Fauzan bin Abdullah Ali Fauzan yayi wannan mashhurin littafi na tauhidi na aqida na babban malamin tauhidi, malamin aqida, Al-Sheikh Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, mai suna Kitabut Tauhid. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Muna masu roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci cikin wannan karatu. Idan ban manta ba, a karatunmu da ya gabata muna nan ne a cikin babu ma ja'a fi zimmatillahi wa zimmati nabiyyi.
Mun karanta ayar da malam ya kawo ƙarƙashin wannan babi, kuma mun biyo da hadisin da malam ya kawo ƙarƙashin wannan babi a karatun da ya gabata. Sai dai Allah Maɗaukakin sarki bai mana wato dacen kai hadisin ƙarshe ba, saboda hadisin wato hadisi yana da tsawo. Yau insha Allahu za mu bi ta fassarar hadisin a gurguje. Insha Allahu za mu samu kaiwa ƙarshen wannan hadisi. An Buraidata, wato Buraidata bin al-Husayb radiyallahu anhu qala: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أمر أميرا على جيش أو سرية أوصاه بتقوى الله تعالى ومن معه من المسلمين خيرا، فقال: اغزوا بسم الله في سبيل الله، قاتلوا من كفر بالله، اغزوا ولا تغلوا ولا تغدروا ولا تمثلوا ولا تقتلوا وليدا، وإذا لقيت عدوك من المشركين فدعهم إلى ثلاث خلال أو خصال، فأيتهن ما أجابوك فقبل منهم وكف عنهم، ثم ادعهم إلى الإسلام، فإن أجابوك فقبل منهم، ثم ادعهم إلى التحول، ثم ادعهم إلى التحول من دارهم إلى دار المهاجرين، وأخبرهم أنهم إن فعلوا ذلك فلهم ما للمهاجرين وعليهم ما على المهاجرين، فإن أبوا أن يتحولوا منها فأخبرهم أنهم يكونون كأعراب المسلمين، يجري عليهم حكم الله الذي يجري على المؤمنين، ولا يكون لهم في الغنيمة والفيء شيء إلا أن يجاهدوا مع المسلمين، فإنهم أبوا فاسألهم الجزية، فإنهم أجابوك فاقبل منهم وكف عنهم، فإنهم أبوا فاستعن بالله وقاتلهم. وإذا حاصرت أهل حصن فأرادوك أن تجعل لهم ذمة الله وذمة نبيه، فلا تجعل لهم ذمة الله وذمة نبيه، ولكن اجعل لهم ذمتك وذمة أصحابك، فإنكم أن تخفروا ذممكم وذمة أصحابكم أهون من أن تخفروا ذمة الله وذمة نبيه. وإذا حاصرت أهل حصن، وإذا حاصرت أهل حصن فأرادوك أن تنزلهم على حكم الله، فلا تنزلهم على حكم الله، ولكن أنزلهم على حكمك، فإنك لا تدري أتصيب حكم الله فيهم أم لا. رواه مسلم. An Buraida radiyallahu anhu, wato Buraida ibn al-Husayb, an karɓo daga gare shi, Allah ya ƙara masa yarda, ƙala ya ce: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance, idza amara amiran, idan ya shugabantar da wani shugaba, ala jaishin, akan wata babbar runduna, aw sariyatin, ko ƙaramar runduna, awsahu bi taqwallahi ta'ala, sai ya masa wasici da tsoron Allah madaukakin sarki, wa man ma'ahu minal muslimina khaira, kuma sai ya masa wasicin ya aikata alkhairi wa waɗanda suke tare da shi, wato musulmai, wajen tausayawa da tausasawa. Faqala: guzu bismillahi fi sabilillah, sai annabi ya ce ku yi yaki da sunan Allah kuma cikin hanyar Allah. Qatilu man kafara billahi, ku yaki duk wanda ya kafirce ma Allah. Ugzu, ku yi yaki, wala tagullu, amma kar ku saci wani abu na dukiyar ganima. Wala tagdiru, kuma kar ku yaudara. Wala tumathilu, kuma kar ku yi kace-kace da jikin wanda kuka kashe a yaki.
A yi ɗaya-ɗaya da shi kamar yadda al'adar wasu waɗanda suka jahilci musulunci suke yi. In an kashe mutum sai a yi gutsu-gutsu da shi, kunnensa daban, hannunsa daban, kafansa daban, wanda wannan musulunci bai yarda da haka ba. Wala taqtulu walidan, kuma kar ku kashe ƙaramin yaro. In kuka zo yaƙi, kar ku kashe ƙaramin yaro, saboda ƙaramin yaro baya yaƙi. Ƙaramin yaro baya yaƙi. Bayan ƙaramin yaro akwai irin fada-fada da suka keɓance kansu a wani guri suna ibada, su ma ba a kashe su. Sa'annan ba a kashe mata, don mafi galibi mata ba sa yin yaƙi, kuma mafi galibi yara da ba su kai ga wani munzili na balaga ba, ba sa yaƙi. Kuma galibi waɗanda suka katange kansu irin su fada-fada a cikin gurin bautansu, sau da yawa ba sa yaƙi. Saboda haka musulunci ya hana ma a kashe su yayin da ake yaƙi. Sannan kuma akwai waɗanda kuma aka yi alƙawari da su kafiran amana, kuma haka ba a yaƙarsu. To a taƙaice dai a nan hadisin ya kawo walidan, wato ya kawo ƙaramin yaro, duk da za mu zo mu yi bayani dalla-dalla a kai. Yanzu muna fassara hadisin ne mu kai ƙarshensa tukunna. Yace wa idza laqita aduwwaka minal mushrikin, idan ka haɗu da abokan gabanka daga cikin mushrikai. Idan aka ce adu, yakan iya ɗaukan abokin gaba ɗaya. Idan aka ce adu, yakan iya kuma ɗaukan abokan gaba da yawa. Zaka iya cewa adu abokin gaba ɗaya, zaka iya cewa adu abokan gaba da yawa. Da haka annabi ya ce wa idza laqita aduwwaka minal mushrikina, idan ka haɗu da abokan gabanka daga cikin mushrikai. Wa annabi yake faɗawa? Yana faɗawa kwamandan da yake naɗawa karamar runduna ko kuma babbar runduna da za su tafi yaƙi. Annabi yake ce masa, idan ka haɗu da abokan gabanka daga cikin mushrikai, farkon abin da zaka fara yi, ba kana zuwa kawai zaka yaƙe su ba ne. A'a, musulunci yana da adalci. Musulunci kuma yana bin abu daki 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 daki, dan kowa ya tabbatar an bashi uzuri, an bashi hanzari. Saboda haka idan ka je da farko, ba za ka je kawai ka faɗa su da yaƙi ba, saboda la'alla inda za ka kira su zuwa ga musulunci za su amsa. To amma daga zuwa ka faɗa su da duka, ka faɗa su da kisa, ka faɗa su da yaƙi, ka ga baka musu adalci ba. La'alla a cikinsu akwai wanda idan ka yi masa wa'azi zai saurare ka, kuma idan ka yi mai wa'azi zai bi ka, idan ka masa wa'azi zai shiga musulunci. Saboda haka farko, fad'uhum ila thalath khilal, ka kira su zuwa ga wasu ɗabi'u guda uku, ko khilal ko khisal, shakka ne daga mai ruwaya ɗin, amma da khilal da khisal duka ma'anarsu ɗaya ne. Ka kira su zuwa ga wasu abubuwa guda uku, zuwa ga wasu ɗabi'u guda uku. Fa ayyatuhunna ma ajabuk, kowane ɗaya daga cikin waɗannan ɗabi'u ukun su abokan gaban suka amsa maka, suka karɓa, suka yarda, faqabal minhum, to ka karɓa musu. Ɗaya daga cikin wannan abubuwa guda uku ɗin, kowane ɗaya suka amsa maka yayin da ka kira su, to ka karɓa musu. Karka ce a'a, ni ba wannan nake son karɓa ba, sai dai wancan. A'a, duk wanda suka karɓa a cikin waɗannan ababai guda uku ɗin, to ka karɓa musu. Faqbal minhum, karɓa musu, wa kuffa anhum, ka kame gabarin yaƙansu. Thumma du'uhum ila al-islam, sa'an nan ka kira su zuwa ga musulunci. Fa in ajabuka, in sun amsa maka zuwa ga musulunci, faqbal minhum, ka karɓa musu, cewa ina kiran ku ku musulunta, ku bar shirka, Ku bar kafirci. Kawai abin da nake buƙata daga gare ku kenan a karon fari, ku musulunta, ku bar kafirci. Idan Allah ya sa suka yarda, suka karɓi musulunci, suka karɓi tauhidi, shikenan abun nema ya samu, magana ta ƙare. Kaga daga nan ma ba wani maganar yaƙi ko maganar kaza ko maganar kaza ko karɓan jizya, babu. Suna karɓan musulunci, magana ta ƙare. Saboda haka ma aka ce ka fara kiransu zuwa ga me? Zuwa ga musulunci. In sun karɓa, faqbal minhum, ka karɓa musu. Thumma du'uhum ila tahawuli min darihim ila daril muhajirin. To in sun karɓi musuluncin kuma, sai ka kira su zuwa ga su yi hijira daga inda suke, su koma inda jama'ar musulmi suka kafa sansaninsu, su koma can su kasance tare da jama'ar musulmi. Eh, ka je ƙauyensu ka kira su, sun musulunta, sun ce sun yarda da Islam. To sai ka kira su ka ce, to ku bar wannan gurin zaman naku, domin jiye muku tsoron kar abokan zamanku da suke ba musulmi ba su sake karkatar da ku zuwa ga shirka. Ku yi hijira, ku bar nan guraren zaman ku, ku tafi inda jama'ar musulmi suka yi sansani, ku zauna tare da su, ku taimaki juna, shawarci juna, ku agaji juna. Wato abin da zaka kira su zuwa gare shi kenan. Shine thumma duhum ila tahawul min darihim ila daril muhajirin. Sa'annan ka kira su zuwa ga wato su bar inda suke gidajensu, su koma zuwa ga gidajen muhajirai, gidan muhajirai inda suka kafa sansani, su koma gurin. Wa akhbirhum, ka ba su labari, annahum in fa'alu zalika, lalle su inna in suka aikata haka, falahum malil muhajirin, suna da duk irin wani abun da masu hijira suke da shi, in ganima ne za a ba su, za a ba su. Wa alaihim ma alal muhajirin, kuma duk wani abun da yake kan masu hijira din ne yana kansu na zuwa jihadi, su ma yana kansu. Kamar yadda za a ba su ganima kamar yadda ake ba muhajirai, haka nan kuma akwai kuma su ma jihadi a kansu kamar yadda jihadi yake kan wayannan muhajirai din. Fa in abau ay yatahawwalu minha, idan sun ki kuma su canza su bar gidan da suke, sun musulunta, ka je ƙauyen su ka kira su, ka musu wa'azi, sun gamsu, sun yarda, sun karɓa, sun musulunta. Sai ka ce musu, to ku yi hijira ku bar nan gurin naku, bai dace da ku ba yanzu, ku koma inda jama'ar musulmi suka yi dandazo, inda suka yi sansani, ku zauna a gurin tare da su. Sai suka ce, a'a, mu kan dai mun musulunta, ba ana buƙatar musulunta ba. To mun riga da mun musulunta, mun mika wuya ga Allah, mun zama musulmai, amma saboda mun saba da gurin zaman nan namu, ba za mu iya hijira ba. Kaza akwai irin wannan, akwai sabo. Ko dai mutum ya saba da guri, barin gurin na bashi wahala. In ya saba da wani yanayi, barin yanayin na bashi wahala. To kai kuma a lokacin ba za ka takura ka ce lallai dolen tunda kun musulunta sai kun bar wannan ƙauyen naku kun koma inda musulmai suka yi sansani ba. A'a, in sun ƙi, fa an abaw an yatahawwalu minha, in sun ƙi su canza, wato su tashi daga waɗannan guraren nasu su koma sansanin musulmai, fa akhbiruhum, to ka ba su labari, annahum yakununa ka a'rabil muslimin, lalle su inda za su kasance kaman ƙauyawan musulmai. Duk mun yi bayani akan wannan satin da gabata. Yajri alaihim hukmullahi alladhi yajri alal mu'minin, hukuncin Allah wanda yake gudana akan mu'minai su ma yana gudana akan su. Wala yakunu lahum fil ganimati wal fai'i shay'un, amma wani abu na abin da ya shafi ganima ko fai'u ba zai kasance gare su ba, ba za a ba su wani abu na ganima ba, sa'annan ba za a ba su wani abu na fai'u ba. Illa ayyujahidu ma'al muslimin, sai dai in su yi jihadi tare da musulmai. Fa in abau, in kuma suka ki karɓan musulunci din, shine ma'anar fa in abau yanzu. Fa in abau, idan suka ki suka ce ba za su musulunta ba, to yanzu fas'alhumul jizya, Fas'alhumul jizya, sai ka tambaye su jizya. Kun gane? Ka tambaye su jizya. Kun ga wannan tambaya ne na ka tambayi a baka abu, ba tambaya ne neman fahimtar wani abu ba. Kun gane? Akwai tambaya neman fahimtar wani abu, akwai kuma tambaya na kawo wani abu. Shi yasa shi kai tsaye za ga baya yin ta'addi da wani abu. Amma in tambaya neman fahimtar wani abu, yakan yi ta'addi da an. Yas'alunaka anis sa'ati, kun gane? Yas'alunaka anis sa'ati, kun gane? Ko kuma fas'alhum anil qaryati allati, har zuwa ƙarshe. An gane? Sai ya ta'addi da wani abu. Wancan ana neman fahimta akan wani abu kenan, amma wannan su'al ne wadda a tambaye su wani abun da za su bayar a karɓa. Shi yasa aka ce fas'alhum kai tsaye, ba a ce fas'alhum an kaza ba. In suka ce ba za su musulunta ba, to ba za ka ce za ka tirsasa musu dole sai sun shiga musulunci ba. A'a, fas'alhumul jizya, ka tambaye su jizya. Kaga wannan yana gwada me? Jizya ana karɓa a gurin dukkan wani kafiri, ba lalle sai Yahudu da Nasara ba. Aya ta Alƙur'ani ta ƙayyade Yahudu da Nasara, amma kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya game dukkan su sun shigo ciki, da Yahudu da Nasara duka sun shigo. Duk wani wanda ya kafirce wa Allah, idan aka kira shi zuwa ga musulunci yake musulunta, to akan ce ya ba da jizya. Fa ainhum ajabuk, idan suka amsa maka cewa su ba za su musulunta ba amma za su ba da jizya, faqbal minhum, ka karɓa musu wannan jizya din, wa kuffa anhum, ka kame gabarin su, kar ka ce zaka yaƙe su su musulunta. Dama ba ana yaƙin, wato ba wai a yaƙe su ne don a tirsasa su cewa dole sai su shiga musulunci ba. La ikraha fid din, la ikraha fid din. An gane? In sun hana wannan ne shine ake yaƙar su, amma in ba su hana ba, to shikenan sai a karɓi jizya a ƙyale su. Shine ma'anan fa inhum abau, in suka ki musulunta, fas'aluhumul jizya, to ka tambaye su jizya. Fa inhum ajabuk, in suka amsa maka cewa za su ba da jizya, faqbal minhum, ka karɓi jizyan daga gare su, wa kuffa anhum, ka kame gabarin su. Fa inhum abau, in kuma sun ki suka ce jizyan ma ba za su bayar ba, ba za su musulunta ba kuma ba za su ba da jizya ba, to nan kan fasta'in billahi wa qatilhum, ka nemi taimakon Allah ka yaƙe su, dan ba za ka yi nasara a kansu ba sai taimakon Allah. Wa man nasru illa min indillah, taimako ba gurin kowa yake ba face daga gurin Allah yake. Saboda haka in za ka yi abu ka nemi taimakon Allah. Duk wannan mun karanta shi satin da ya gabata, bayanai a gurguje akai. Yace wa idza hasarta ahla hisnin, idan ka kewaye wasu mutanen, wato mutanen wata ganuwa, kaman kusan da akan yi ganuwa aiko wadda akan kewaye gurin da ganuwa, ta yadda in aka je za a yake su ba za a samu daman shiga gare su ba. To shine Annabi yake gaya wa shi wannan komanda da aka naɗa akan karamar runduna, haka Annabi ke faɗa masa, ko wanda aka naɗa akan babban runduna, to irin wasiyar da Annabi ke masa kenan. Yace in ka je ka samu daman kewaye ahla hisnin, mutanen wata ganuwa, ya zamana kaga wannan abin da musulunci ke karantarwa, in aka je gurin irin waɗannan mutane ɗin to kewaye su ake yi. Dan aka a cikin kewaye suna akwai hikima. Ganuwan nan da suka rufe kansu a ciki, kaga dole za su buƙaci fita su ci abinci, za su buƙaci fita su sha ruwa, za su buƙaci fita saboda wasu buƙatunsu. Ko kuma da kuka kewaye ganuwar tasu, kun hana dukkan, kaga wannan shine ake ce ba shiga ba fita. Wani ba zai iya shigowa ya kawo musu gudumawan abinci ba, wani ba zai shigo ya kawo musu gudumawar yaki ba, gudumawa na ɗauki ba, Wani ba zai samu damar shigowa ya kawo musu gudumawar ruwan sha ba, har za su ji jiki su da kansu da kansu. Daga baya in kuka afka musu a matsayin kafirai ba su yarda da Allah ba, za ku yake su, za ku yi nasara a kansu don su riga sun yi rauni. Amma la'alla in kuka iya faɗan musu a lokacin ma da ƙarfinsu, sai ma su iya galaba a kanku. To yadda musulunci ya koyar, akan kewaye su har sai sun ji jiki a ganuwar tasu, har sai jiki ya ji zani. To shine a nan annabi yake gaya wa dukkan kwamandan da zai ɗora shi akan wata ƙaramar runduna ko babbar runduna, ya ce wa idha hasarta ahla hisnin, idan ka kewaye wasu ma'abuta ganuwa, fa araduka an taj'ala lahum dhimmatallahi wa dhimmata nabiyhi, sai wa'annan mutanen ganuwan suka so ka sanya musu alƙawarin Allah da manzonsa, bi ma'ana su yi yarjejeniya da kai, suna son ku yi wata yarjejeniya da su, tunda sun ga an kewaye su, an fi ƙarfinsu, ba za su iya ba, ko suka nemi a yarjejeniya. Na'am, sai suka ce to kai shugaban wannan babban runduna ko ƙaramar runduna, ka ɗaukan mana alƙawarin Allah da manzansa mana akan mu yi yarjejeniyan kaza da kaza da kai. To kaga ya ɗauka musu alƙawarin Allah da manzansa, kaga akwai matsala idan aka samu warwarewar wannan alƙawarin. In aka samu wannan warwarewar alƙawarin akwai matsala. Saboda haka duk sa'ilin da suka nemi ka ɗaukan musu alƙawarin Allah da manzansa, ka sanya musu alƙawarin Allah da manzansa, to fala taj'al lahum dhimmatallahi wa dhimmata nabiyhi. Kar ka sanya musu alƙawarin Allah da alƙawarin manzansa. Duk wata yarjejeniya da za ka yi da su, to kar ka ɗaukan musu alƙawari na Allah da alƙawari na annabinsa. Da in aka zo aka samu matsala, alƙawarin ya warware, to za su aibata Allah, za su aibata manzonsa. Za su soki Allah, za kuma su soki manzonsa. Za su dangana wani abu zuwa ga Allah wanda bai dace ba. Saboda haka walakin ji Allahum zimmataka, sai dai kai ka sanya musu alƙawarinka. Ya ni dai sai dai muku alƙawari na ni dai da jama'a ta kaza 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 kaza. Saboda wato wannan abin da ake gwadawa, in ya zama na ba makawa sai kayi ɗayan biyu, abubuwa sukan iya zuwa, ga wannan ga wannan, ya zama dole sai an yi wannan, duka kuma ba su da kyawu. To dole a cikin marasa kyawu ɗin nan akwai mafi rashin kyawu. Kun gani? Wannan mara kyau ne, wannan ma mara kyau ne, amma za ka samu rashin kyawun wani ya fi wani. Kun gani? Kamar da misali mu ce da zina da shirka. Yayin da zina da shirka wanne fi girma? Kaga zina halal ne? Zina abu ne mai kyau? Kaga ba abu ne mai kyau ba, amma shirka ya fi shi girma. Yanzu inda za a ce ba makawa dole sai mutum ya yi ɗaya tsakanin shirka da zina, wane ne za a ce ɗan dama-dama a ciki? Yi, sai a ce zina shi ne ɗan dama-dama. Yi ne ɗan dama-dama, saboda me? Saboda shi saƙo ne na Allah kawai, ba shirku a ciki. Amma shirka shi kuma ya fi wannan girma. Ya ce, walakin ji Allahum zimmataka wa zimmata ashabik, sai dai ka sanya musu alƙawarin ka kai shugaba da aka shugabantar da kai akan wa'annan rundunar. Wa zimmata ashabika, ka sanya musu alƙawarin jama'arka. Fa innakum an tukhfiru dhimamakum wa zimmata ashabikum, ya ce domin lalle ku ɗin nan ku warware alƙawarin ku ku da kuka yi ku da su ba ku sa Allah a ciki da annabinsa ba. Warware wannan alƙawarin ya fi sauƙi, ya fi sauƙi a gurin Allah akan ku warware alƙawarin Allah da manzonsa. Fa annakum an tukhfiru zimamakum Yace ku warware alƙawuranku wa zimmata ashabikum, da kuma alƙawarin jama'arku, ahwanu, shi yafi sauƙi, min an tukhfiru zimmatallahi wa zimmata nabiyyi, shi yafi sauƙi akan ku warware alƙawarin Allah da annabinsa. Kun gane? Wannan yana gwada mana irtikabu akhaffi dararaini, irtikabu akhaffi dararaini jaiz, wato ka aikata mafi saukin cututtuka guda biyu ya halatta. Wannan abu ne mai matsala, wannan ma abu ne mai matsala, sai da mana ba makawa sai an yi ɗaya, to sai a zaɓi wanda ya fi ɗan dama dama. Shine abu da ɗan uwan Annabi Yusuf yayi. Ɗan uwan Annabi Yusuf Yahuza ya ce la taqtulu Yusufa, kar ku kashe Yusuf, ya ce sai dai ku sanya shi ij'aluhu fi ghayabatil jubbi, irtakaba akhaffa ad-dararain. Duka ka gani ai sawa a rijiyar cutarwa ne, jefawa a rijiyar cutarwa ne, kisan ma cutarwa ne, amma sai ya zaɓi mafi sauƙi a cikin cututtuka guda biyu, ɗaya kisa, ɗaya jifa a rijiya, sai ya yi irtikabu a khaffin dararaini. Da a ce ya ce a kashe Annabi Yusuf, gara ya ce me, dan ya gane ba yadda za a yi ya warware wannan niyyar da aka riga aka yi din, sai ce to kar ku kashe shi, ku sanya shi a cikin me, a cikin duhun rijiya. Don aka sashi a cikin duhun rijiya, akwai tunanin zai iya fitowa, akwai tunanin zai iya rayuwa, amma idan aka riga aka kashe shi, magana ta ƙare. To haka sai ya hau wato laifi da bai kai wancan laifin girma ba. Sannan Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Allah ya ce kar ku yadda ku zagi waɗanda suke kiran koma bayan Allah, kar ku zagi ababen bautansu, domin in kun zagi ababen bautansu su kuma za su zagi Allah. To kaga shiru akan zagin ababen bautansu ai ba daidai ba ne, laifi ne ko ba laifi ba ne? Shiru akan zargin ababen bautansu da aibata ababen bautansu abun zargi ne in sun yi shiru ba su aibata ba. Amma kuma su aibata ababen bautan kuma su jawo a zagi Allah, kaga shi kuma yafi girman laifi. Saboda haka sai Allah ya ce kar a zagi ababen bautan nasu, dan in aka zagi ababen bautan nasu su kuma za su zagi Allah. Kun gane? Sai zamana kenan an hau mafi saukin cututtuka biyu, ko an aikata mafi saukin cututtuka biyu, duk cuta ne ko kuma duk laifi ne, sai aka zaɓi laifin da ya fi sauƙi ɗan dama-dama. Ai zagin Allah ya fi girma akan shiru kan zagin ababen bautansu. An fahimta? Saboda haka ɗan abubuwa guda biyu suka zo, wannan cuta ne, wannan cuta ne, kuma ya zama da ba makawa sai an aikata ɗaya, to sai a ɗauki mafi sauƙi. Shi yasa babban malami Abdulrahman bin Nasir As-Sa'idi ko As-Sa'adi ya faɗa a cikin Nazmul Qawaid Al-Fiqhiyya, ya ce fa in tazaham adadul masalihi yuqaddamu al-a'la min al-masalihi wa bidduhu tazahumul mafasidi yurtakabu al-adna min al-mafasid. Yace da aka samu maslaha guda biyu sun haɗu, sun cinkusu a guri ɗaya, ga wannan ga wannan, kuma ba makawa a aikata ɗaya, to yuqaddamu al-a'la min al-masalih, za a gabatar da mafi girman, mafi ɗaukakan a cikin maslahohi ɗin. Misali yanzu an zo za a yi iƙaman sallan farilla ne, kai kuma sai kace kana son sai kayi nafila kafin ka bi farilla. Eh, kaga ba kai daidai ba. Yanzu me za ka yi? Sai ka gabatar da farilla ka bar nafila. Duk aikin alheri ne, nafila aikin alheri ne, sallar farilla aikin alheri ne. Yanzu wanne ne yafi maslaha? Sai ka yi aikata farilla. Amma in aka zo gurin barna ne kuma, To ana gabatar da wanda yafi sauƙi ne akan wanda yafi girma. Shine ya ce wa didduhu tazahumul mafasidi, kishiyansa shine cunkusuwan wato ababai na ɓarna. Abinda za a yi a nan, in suka cunkusu a guri ɗaya, wannan ɓarna ne, wannan ɓarna ne, yurtakabul adna minal mafasidi, sai ya zamana za a aikata wanda ya fi sauƙi daga cikin ɓarna guda biyu ɗin. Wannan ɓarnarsa bai kai wancan ba. Kamar da muka ba da misali ɗazu, muka ce aka ce ba makawa tilas ko zina ko shirka, ko zina ko shirka. To in za a ce a zaɓi mafi ɗan dama-dama, sai a ce wani ya fi zina. Shi ma ba halal ba ne, haramun, babban laifi ne, amma wancan ya fi shi girma. An gane? To na abin da yake karantarwa kenan. Yace wa idza hasarta ahl hisnin, idan ka kewaye wasu ma'abuta wata ganuwa, fa aradu ka an tunzilahum ala hukmillah, sai suka so ka saukar da su akan hukuncin Allah. Duk fa wannan wasiyan da annabi yake wa shugaba idan ya shugabantar da shi akan wata runduna, ko karama ko babba. Yace idan ka kewaye wasu mutane a wata ganuwarsu, fara duka sai suka yi nufin kai din na an tunzilahum ala hukmillah, ka saukar da su akan hukuncin Allah, wato ka ɗora su akan wani abu na hukuncin Allah. Da Allah za su iya tambayan ka wani abu wanda kai baka da masaniya akai, baka da nasi akai, baka da aya akai, baka da hadisi akai. Eh, sai ka ce to wane, muna son ka saukar da mu akan hukuncin Allah bisa kaza da kaza da kaza da kaza din. Yace to idan ya zama na baka da aya, baka da hadisi, fala tunzilhum ala hukmillah, to kar ka saukar da su akan hukuncin Allah. Bi ma'ana kar ka ce musu hukuncin Allah akan abu kaza ɗin nan kaza ne. Kun gane? Ko ka ce musu hukuncin musulunci akan abu kaza ɗin nan kaza ne, walakin anzilhum ala hukmik, sai dai kai ka saukar da su akan hukuncinka. Kun gane? Kaga a nan da aka zo wajen hukunci sai aka kaɗaita shi kaɗai, shi shugaba ɗin. Ya gwada shugaban da aka shugabantar akan runduna shine mai yin hukunci. Amma wajen alƙawari kuma fa ya shafi shugaba kuma ya shafi jama'arsa. Shi yasa a can ma aka ce me yake cewa fa aradu ka an taj'al lahum dhimmatallahi wa dhimmata nabiyhi, fala taj'al lahum dhimmatallahi wa dhimmata nabiyhi, walakin ij'al lahum dhimmataka wa dhimmata ashabika. Amma kaga a nan kuma sai aka ce me? Aka ce kawai faj'al lahum, ko kuma walakin anzilhum ala hukmik, walakin anzilhum ala hukmik, ka sauke su akan hukuncinka, dan kai ne mai hukunci a wannan lokacin, kai ne shugaba na runduna. Wato ma'ana kai ijtihadi. Da wannan malamai suke hana malami ba da fatawa kai tsaye ka ce hukuncin musulunci akan kaza kaza ne. Kun gane? Za ka yi kuskure in ba kana da aya ƙarara, nassi ƙarara ba. In kana nassi ƙarara babu laifi ka bayar. Mutum ne ce maka menene hukuncin zina? Ce zina haramun ne. Da nassin Alqur'ani, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kana da aya. Me hukuncin jini? Shan jini ce haramun. Hurrimat alaikumul maitatu waddam wa lahmul khinziri wa har ya zuwa ƙarshe. Kaga duk wannan kana da nassi akai. Misali mutum ne ya zo ce maka me hukuncin mutu'a? Ce ai mutu'a haramun ne. Annabi ya ce inna Allaha harramahu ila yawmil qiyamah. Kaga da nassi. To kaga wannan in ka ce hukuncin musulunci akan zina haramun, hukuncin musulunci akan shan jini haramun, ko hukuncin musulunci akan luwaɗi haramun, ko hukuncin musulunci akan riba haramun, babu laifi dan akwai nasi a kayansa. Amma kai malami idan aka tambaye ka abin da ba ka da nassi a kansa, to kar ka ba mai wanda ya tambaye ka fatawan, kar ka ce masa hukuncin musulunci akan fatawanka shine kaza. Dan zai iya yiwuwa kai fatawan da ka bashi akan wannan ba hukuncin musulunci ba ne.
Ijtihadin ka kuma bai hau daidai ba. Kana iya yin ijtihadi ka dace, kana iya yin ijtihadi kuma ka kasa dacewa. Kun gani? Saboda haka aka kai ma kuma kai mai tambayan ma ba a cika son ka ce mutum menene hukuncin musulunci akan kaza ba, in ji malam. In za ka yi fatawa malami, kai ka tambaye shi ka ce, malam, menene hukuncin kaza? Menene hukuncin kaza? Sai ka ce ai hukuncin kaza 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 ne. In akwai nassi ma zai kawo maka nassi. In kuma da ijtihadi ne, duk zai maka bayani. Amma an kace ina hukuncin musulunci akan kaza, to in mutum ya ce hukuncin musulunci ne fa akan wannan abu, duk lokacin da aka warware abun kuma za a ce musulunci aka warware. Kun gane? To shi yasa annabi yake gaya masa, shi wanda ya shugabantar da shi akan runduna ɗin, yake ce masa in ka je irin wurin irin waɗannan mutane, in suka nemi ka sanya musu alƙawarin Allah da alƙawarin manzansa, ku yi wata yarjejeniya akai, kar ka sanya musu, sai dai ka sanya musu naka, kai da kai da jama'arka. Kaga idan kai da jama'arka ne, idan kuka zo ka warware ya fa sauƙi, dama ku da jama'an ku ne kuka yi alƙawarin, ba ku ce alƙawarin Allah ne da annabinsa ba. In ka warware ba zai shafi Allah da annabinsa ba, duk da dai laifi ne. Ku gane fa, laifi ne. Ko alƙawarin baka ɗaukan wa Allah da manzansa alƙawarin ba, kai ɗin kaza kanka kai, idan ka saba laifi ne. Amma ana nufin kai ka kai wani munzili, ka je gurin wasu jama'ar da ba makawa sai ka yi musu ɗayan biyu ɗin nan, ko dai ka ɗaukan musu na Allah ɗin, ko kuma ka ɗaukan musu naka da kai da jama'arka. To sai ka ɗaukan musu naka da kai da jama'arka. In ma aka zo aka samu rorewa, to ya dai saƙo ne shi ma, amma ya fi ɗan dama-dama akan a ce na Allah aka warware. Kun fahimta? Haka nan kuma shi ma nan ka zo ka ce musu kaza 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 hukuncin Allah ne ko hukuncin musulunci ne, a zo kuma a sami matsala. To kaga wannan kuma shi ma ka jawo sanadin da za a soki addinin musulunci. Yasa annabi ya hana shi, ya ce wa idza hasarta ahl hisnin, idan ka kewaye ma'abuta wata ganuwa, fa aradu ka, sai suka nufi kai ɗin nan, an tunzila hum ala hukmillah, ka saukar da su akan hukuncin Allah akan kaza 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 kaza, to fala tunzilhum ala hukmillah, kar ka saukar da su akan hukuncin Allah, ka ce haka Allah ya hukunta akan kaza. Sai dai ka ce a fahimtar ka, a fahimtar ka kaza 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 ne, a fahimtar ka kaza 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 ne, walakin anzilhum ala hukmi, sai dai ka saukar da su bisa ga hukuncin ka. Wannan shine ma'ana. Ni fahimta na kaza ne, fahimta na kaza ne. Fa innaka, ya ce domin lallai kai a lokacin, la tadri, baka sani ba, atusibu hukmallahi fihim am la, zaka dace da hukuncin Allah a cikin su ko ba zaka dace ba, ka sani ba. Baka da aya, baka da hadisi, baka da nasi, kuma sun tambaye ka a wani guri can wanda ya kamata kai musu wani bayani, to sai kai musu bayani bisa ga ijtihadi, kai musu bayani bisa ga me? Ijtihadinka. In ka musu bayani ga ijtihadinka, in aka samu dace, masha Allah. In ma kuma aka zo aka samu kuskure, to dama aka ce shi mai ijtihadi idan yayi ijtihadi ya dace da lada nawa? Lada biyu. In yayi ijtihadi kuma ya kasa dacewa ba, iya da lada ɗaya. To ka sauke su akan ijtihadinka dan kar a zo a samu matsala. Ina fata muna fahimta. Wannan shine yasa annabi ya hana shi sauke su akan cewa kaza hukuncin Allah ne sai ina da nasi. To har zuwa yanzu nan kai a matsayinka na malami aka tambaye ka abin da baka da nasi akai, sai ka ce hukuncin musulunci akan abu kaza kaza ne. Ko ba haka ba ne? Hukuncin Allah akan kaza kaza ne. Baka da aya akai, baka da hadisi. A'a, ka ce ni fahimta ta kaza ɗin nan bisa ga ijtihadinka, fahimta ta kaza ne, kaza ne, kaza ne. Amma kar ka je ba ijtihadi, ka je dan dagaji iri na, ka ce kai ma za ka yi ijtihadi. Ana magana babban malami ne wanda ya nutse, yayi nutsu a ilimi, zai iya yin ijtihadi. Ba wanda kai yanzu baka kai wani munzili za ka yi ijtihadi ba. To a sa'ilin da aka tambaye ka, ka ce baka sani ba, ka ce baka sani ba. Yawa, dama ba a ce maka wai komai aka tambaye ka ne ilimi ka sani ba, kaiwa a'a.
Dama yana daga cikin ado ma a tambaye ka wani lokaci ka ce baka sani ba. Kar ka ce kai duk sa'ad da aka tambaye ka wani abu kai sai ka ba da amsa, kai gangararren malami ne. Wannan ka ɗaukan wa kanka Uhudu, dutsen Uhudu ba gamu. Ba za ka yi labari ba, ilimi ne. Saboda haka idan kai ba ma'abucin ilimi ne cancan ba, in aka tambaye ka abin da baka sani ba, kar ka ce a to ni zan yi ijtihadi. Kai ka san ijtihadi kuwa? In ka ji sharuɗan ijtihadi, kafin samun mai ijtihadi yana da wahala. Kafin a samu mai ijtihadi fa sai an yi doguwar tafiya. Saboda kai yanzu aka zo aka tambaye ka fatawan wani abin da baka sani ba, kawai aka ce to ni ba da hujjan aya, ba da hujjan hadisi, amma ka gyara rawaninka, ka gyara zama, ka daidaita abin nan ɗin, ka ce to amma ina gani kaza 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 kul, ka ce ban sani ba. Man su ila amma ya alamu falyaqul bihi. Duk wanda aka tambaye shi abin da ya sani ya faɗa. Wa man su ila amma la ya'lamu, duk wanda aka tambaye shi abin da bai sani ba kuma falyaqul la a'lamu, ya ce ban sani ba. Fa innahu nisful ilmi, fa innahu nisful ilmi, domin haka ɗin rabin ilimi ne. Sahabbai akan tambaye su ce ba su sani ba. An gani? Sahabbai akan tambaye su ce ba su sani ba. Sannan in ka duba magabatanmu na nan baya baya ma, dan su Imam Malik, akan ɗauko wa Imam Malik tambaya 40 a kawo masa, amma a kawo tambaya 40 ɗin dai haka za a koma da su bai amsa ko ɗaya ba. An taɓa wakilto wani mutum daga wata ƙasa ya kawo fatawa wa Imam Malik. Ya kawo wa Imam Malik fatawa. Imam Malik ya ce ban sani ba. Sai mamaki ya kama mutumin, sai ke cewa a malam kace baka sani ba, to wanda idan na koma gurin mutane me zan ce musu? Ce ka je ka ce musu Malik bai sani ba. Amma ni yanzu ina ɗan ƙaramin ɗalibi, yanzu na fara cara, in ce duk abin da aka tambaye ni na ba da fatawa akai. A na ɗaukan wa kaina ƙarya. Aka tambaye ka abin da baka sani ba, baka da nasi, baka da abin nan, bari. Kar kuma ka ce a'a ni bisa ga ijtihadi na, to kai a waye? Ka kai munzulin ijtihadi? Ka cika sharuɗin ijtihadi? To da yawa ana samun irin wannan garajen. Saboda ake maganan ijtihadin nan ka sani ana maganan wanda yake da ilimin yin ijtihadi. Dan kar wani ire-ire na ni da nake maganan nan da muke ta gajan ta gajan tambaye ka ka zo ka ce ai to ni bisa ga ijtihadin da na yi, na yi ijtihadin kaza da kaza da kaza, wanda sai ka samu sharadi ɗaya na ijtihadin ma bai da shi. Wanda ka kuma abin da yake jawo ne shine rashin ikhlasi. Ba rashin ikhlasi. Da in ba ikhlasi akwai damuwa. In har aka ce maka ba ikhlasi to matsala ta samu. Za a tambayi mutum abin da bai sani ba, sai ya ga shi idan ya ce bai sani ba shi faɗuwa ne a gurinsa. To Abubakar radiyallahu anhu ma an tambaye shi ce bai sani ba. Umar radiyallahu anhu an tambaye shi ce bai sani ba. Uthman radiyallahu anhu an tambaye shi ce bai sani ba. Kaifa ni fa. Abu da haka ijtihadin nan ana maganan wanda ke da ilimin yin ijtihadin. Amma kai takalallabi idan aka tambaye ka abin da baka sani ba ka ce ban sani ba. Sai ka ce a'a to ina ganin wannan idan muka ɗauko aya guri kaza kaza in nan ina ga za mu iya ciro kaza kaza, ko in muka ɗauko hadisi kaza da ke kaza in nan za mu ciro, wanda baka da wani magabacin da yayi wannan, baka da wani kuma cancantar kai ijtihadi, baka da sharadi ɗaya ma na ijtihadin baka da shi. Ina ba muna fahimta. Kaga wannan fa wanda annabi yake magana da shi din shugaban, kana ganin annabi zai shugabantar da shugaba jahili dan tagajan tagajan ne? A duk wanda kaga aka ba su shugabancin nan annabi ya san matsayinsa ilimi. Ce to sai a shugabantar da wani saboda yana da ilimin da zai iya jagorantar wannan rundunar. Kuma ɗan ijtihadin ne ma yana da ilimin da zai iya yin ijtihadi. Kar ka ji wannan ka ce shine hujjarka. Kai ma in ka tafi can aka tura ka wani ƙauye da awa, ka je aka tambaye ka wani abu wanda baka da masaniya a kansa, ka ce za ka ƙwaƙulo wani abu wanda ba zai dace ma, ba za ma a ce masa ijtihadi ba, kai shirme ka kawai ka ce ka yi ijtihadi. Kar ka yadda. In baka sani ba kawai ka ce baka sani ba. Eh, ban sani ba, ko ya haƙuri sai na sake dawowa.
A shi kenan ba? Ban sani ba, amma ni ma zan ƙara zuwa in yi research, ko zan ƙara zuwa in tuntuɓi masu da'awa. Sauran minti 10? To, in lokaci ya kanka gaya mu, insha Allah zan dakata. Zan je in tuntuɓi wasu masu da'awa ko na gaba da ni su gaya min menene hukuncin kaza akan kaza. Amma kai jara'ar amsa abinda ba ka da ilimi a kansa, ba ka da nassi, aya ba ka da shi, ba ka da hadisi, ba ka da wani abun nan, ka ce kai ma a matsayin ka ɗan tagajan tagajan ɗan takalallaɓe, ka ce kai za ka yi ijtihadi, to ɓarna za ka yi, ɓarna za ka yi. Kun manta ijtihadin wani malamin ƙauye? Da wani lokaci wani, ina ga wannan bawan Allah dattijon da ke shigowa da ya taɓa mu labarin wannan malami. Ya je ya ba su fatawa, shi ba su fatawan sallah da riga ba wando. Aka zo shiga masallaci sai a cire wando a rataye. Duk masu sallan ba su da wando. Waya shi wani malamin su ne mai ijtihadi, babban mai ijtihadi kenan. Ya je ya ce to su dinga cire wando. In suka zo, ai kaga in aka je aka yi dahara in nan kaga dan wani ruwa na diga. Ina diga jikin wandon, kaga bai kamata a yi sallah da shi ba. Saboda haka kowa ya zo in zai shiga masallaci daga can sai ya cire wandon sai ya rataye. Kaga wannan wa ilimi kankan ba ne da garaje da shishigi, da wuce gona da iri cikin harkar ilimi. Har aka tsaya. Nan da annabi yake cewa wannan mutumin anzilhum ala hukmik. Kana ga inda annabi bai san mutumin zai iya yin ijtihadin ba, annabi zai gaya masa haka ba. Dan annabi ba zai aike shi je yayi wannan ba sai ya yarda da shi, sai ya san yana da ilimin da zai iya warware wannan. Kamar malami ne ma'abucin ilimi, sai ya ɗauko wani ya ce to wane hau mimbari na kai kaza. Me yake gwada maka? Yana gwada maka ya yarda wannan ɗin zai iya taɓuka wani abu a wannan majalisi da aka bashi ko a wannan muhalli da aka bashi. Me yake gwadawa? Ina ga cewa ya yarda, ya san wannan da ya ɗora shi ɗin yana da cancantar haka. Da in ba ya san yana da cancantar haka ba zai ɗora shi ba. Saboda ya san in ya ɗora shi zai karantar da shirme, kuma zai karantar da abin da ba daidai ba, kuma in ya karantar shi ne mai hakki, laifi na kansa. Ya annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya shugabantar da shugaba akan wata ƙaramar runduna ko babbar runduna, yakan masa irin waɗannan wasiyoyi ɗin. Idan ka je can suka nemi ku yi ta yarjejeniya da su, suka ce wato ka sanya musu alƙawarin Allah da manzansa, a'a ka ƙi, sai dai ka sanya musu kai alƙawarinka. Wannan ya zama da ba yadda ka iya, sai ka musu abu ɗaya, ko ka ɗaukar musu, ko ka sanya musu alƙawarin Allah, ko kuma naka da jama'arka. To kaga abin da yafi sauƙi shine me? Ka ɗaukan musu naka da jama'arka. In aka zo aka sami warwarewa ma, to da ɗan dama dama. An fahimta? Sannan kuma suka yi maka fatawa ma, suka nemi ka saukar da su akan hukuncin Allah. Me ya hukuncin Allah akan kaza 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 kaza, wanda kai baka da nassi da zaka ce musu ayan Qur'ani ta ce kaza ko hadisi ya ce kaza, to kar ka yadda ka ce musu hukuncin Allah akan abu kaza kaza ne. Idan ka ce musu a'a, ni dai a fahimta ta kaza ne. Shi yasa hatta malami mai fatawa abin da ake ba da shawara kenan a ilmance kai. Inda aka zo aka tabbata ce Malam Muhammad, menene hukuncin kaza? Sai ka ce to ni gaskiya fahimta ta kaza ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne hukunci, kaza ne, kaza ne, kaza ne hukunci. In kuma kana da aya da hadisi, ka ce to hukuncin musulunci akan abu kaza kaza ne, saboda ai Allah ya ce kaza a aya kaza ƙuruƙuru, Allah ya ce kaza a hadisi kaza ƙuruƙuru. Dole kaga hukuncin Allah, hukuncin musulunci akan abu kenan. Amma in ka ce fahimta ta ita ce kaza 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 kaza, kaga wannan kai tsaye baka alakanta shi da musulunci ba. In aka zo aka samu kuskure ijtihadin ka, ba za a dangana kuskuren zuwa ga musulunci ba. Ina fatan jama'a sun fahimci wannan darasi din. Dalilin da ya sa kenan aka hana shi yin wannan. Kuma kai ma mai fatawa ba a san kai tsaye kawai ka dinga tambaya menene hukuncin musulunci akan kaza.
Daga cikin ladabin tambaya, za ka yi tambaya ka ce menene hukuncin kaza. In wanda ka tambaya ɗina da wata aya ko wani hadisi, ya ce maka hukuncin kaza a musulunci kaza ne, dogaro da aya kaza ko dogaro da hadisi kaza. An gane? Saboda haka rawahu Muslim, wannan hadisi ne wanda Imam Muslim ya ruwaito. Kun ji abin da Annabi ya faɗa wa shi sahabin, ya ce la tadri atusibu hukmallahi fihim am la. Dan in kace musu hukuncin Allah ne akan kaza, inna hukuncin Allah ne, baka da nasi. Ko kace kaza inna hukuncin musulunci ne, kaga hukuncin musulunci hukuncin Allah ne. To Annabi ya ce la tadri atusibu hukmallahi fihim am la. Baka sani ba za ka dace da hukuncin Allah cikin wannan fatawar da ka ba su ko ba za ka dace ba, ka sani ba. Saboda haka kar ka yadda ka ce hukuncin Allah akan kaza kaza ne ko hukuncin musulunci akan kaza kaza ne. Kawai sai dai in kana da nassi akai. In ba ka nassi kuma sai ka tsaya akan cewa kawai abin da na fahimta a iya bincike na, iya bahasi na, kaza hukuncinsa kaza. Kaga aka zo aka samu ni canji daga baya kuma, to babu ta matsala. Abokina, akwai sauran lokaci? Sauran minti nawa? Sauran minti 3. To bari mu minti 3 nan ko akwai mai tambaya. Bari mu bar minti 3 nan ko akwai mai tambaya. Akwai mai tambaya a cikin karatun da muka yi? Ko ƙarin bayani? Ko kuma wajensa? Muna da minti 3. Muna da minti 3. Ga sarkin tambaya, amma sai dai ya zo latti yau. Wa alaikum salam malam. Na'am. Na'am, tunda wato na shakkun musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Na'am. Eh, in ka masa sallama baka yi laifi ba. In kai mai sallama baka yi laifi ba, za ka yi ce masa assalamu alaikum. Za ka yi ce masa assalamu alaikum, babu laifi. Na'am. Wa alaikum. Wa alaikum assalam. Kuma kafin wuce ma, yanzu kafiri ma iya wa mutum sallama yakan amsa. Sai amsawa. Salamu alaikum. Kama kana iya amsa masa, kana iya cewa alaikum, wasu ma sukan ba da fata har wa alaikum assalam in zaka ce masa. Dan kana masa fatan shi ma ya musulunci ya samu aminci din, fata da kake masa kenan. Amma da akan ce wa alaikum. To aka ce wa alaikum din, me ma'anar wa alaikum? Ai shi assalamu alaikum ya ce. Ce kai baka ce wa alaikum. Me ma'anar wa alaikum din? Ai assalamu alaikum ya ce maka. To kai ma sai ka ce wa alaikum. Kuma a gare ku, to kuma a gare ku me din? Na'am. Ban ji ba.
Zai iya kasancewa
Eh.
kamar lokacin da aka zo ana.
To bari mu sauka daga wannan. Ba mu sauka daga wannan ba. Zan baka dama. Saboda haka malam, babu laifi ka ce masa, kai masa sallama. Bisa ga ƙarfin zatonka. Bisa ga ƙarfin zatonka sai ka yi aiki da ƙarfin zatonka. Shikenan kawai kai mai sallama. Na'am, wa alaikum. Ko da ke afwan, ga wannan ya riga. Na'am malam.
Abin da ya faru da laifi guda biyu,
Laifi guda biyu, wannan laifi ne, wannan laifi ne.
Sai a ɗauki wanda mai ɗan dama dama da annabi da ɗan uwan annabi.
Mai ɗan dama dama. Ɗan uwan Annabi Yusuf alaihi salam, kamar da na ba da misali ɗazu.
A lokacin shi wannan daga cikin ɗan uwansu baya so ne a
Eh. Baya so a kashe shi ne.
Yawwa, cikin ikon layi ne ya kawo wani hanya. A cikin wannan hanyar ne Allah subhanahu wa ta'ala
Da ya rayar da shi.
Aka tsame annabi daga cikin wannan
Sosai kuwa. To ai.
Wannan yana nuni cewa wa duk wani ɗan adam abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kudurta shi.
Na'am.
Allah shine mai iko akan dukan komai dama, amma dan adam yana da mashi'a.
Wannan ya zama sababi na ceton Annabi.
Annabi Yusuf alaihi salam, haka ne.
Gaba da rayuwa
Haka ne. Haka ne.
Annabi Yusuf da Allah ya
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Kuma suka zo suka durƙusa a gabansa.
Haka ne. To kana ji na ba malam? Aƙalla abinda muke son kawai dama mu samu a cikin wannan shine halaccin idan ga matsala ga matsala, ya zama ba makawa a cikin waɗannan matsaloli guda biyu dole sai an yi ɗaya. To sai a nemi wanne ne ya fi sauƙi. Ba mai bayani a farko ba? In a matsaloli ne, in a mafsada ce, akan nemi wanda ya fi sauƙi. Kamar yadda na kawo muku nazm na qawaid al-fiqhiyya na Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di, yake cewa fa in tazaham adadul masalih yuqaddamu al-a'la min al-masalih. Idan maslahohi ga maslaha ga maslaha, amma wannan maslahan tafi wannan, wajen maslaha sai a gabatar da wacce girma, ita za a zaɓa. Yace wa didduhu tazahumul mafasidi yurtakabul adna min al mafasid. Yace kishiyan wancan ba maslaha biyu aka yi magana ba, to yanzu kuma zaka samu mafsada guda biyu, abubuwa ne marasa kyau guda biyu, ya zama da kuma dole sai an yi ɗaya. To ɗaya ɗaya ya fi ɗaya girma, to sai a zaɓi wanda ya fi ɗan ƙasa ƙasa ɗin. An irtikabu akhaffi dararaini ja'is, wato aikata mafi saukin ɗayan cututtuka guda biyu halal, ba makawa ai ɗaya. Saboda haka irin wannan abin ya kama ko shi aka iya yi, ya zama na wani abu ya timfaro, wannan matsala ne, wannan matsala ne, kuma ba makawa sai an yi ɗaya a cikinsu, to sai a zaɓi wanda ya fi dama dama sai a aikata. Ina fatan mala ya fahimta. Shine maganar ma da annabi ana ce da ku ɗau alƙawalin Allah da manzansa, ko ka sanya musu alƙawalin Allah da manzansa, gara ka sanya musu alƙawarinka da kai da jama'arka. Kaga ai in ya ɗauka musu alƙawarin shi da jama'arsa ma ya warware, ai laifi ne. Amma kuma in kuma ya sa Allah da manzansa a cikin fa alƙawalin Allah da manzansa in ya sanya musu wannan, kaga ai yafi girma akan nasa in aka warware. Ya sanya musu alƙawarin Allah da manzansa, sa'an ya zo ya warware, kaga zai sa a soki Allah da manzansa. Amma in shi da jama'arsa ne suka sa suka warware, to su za a soka. Kaga wannan ya ɗan fi dama dama, duk da shi ma laifi. Ina fata mala ya fahimta. Wallahu a'lam. Na'am. Na'am. An ɗauke musu a batun cewa a fuskance su da yaƙi. Wato saboda tsawon hadisin ne ba mu yi dogon bayani akan shi ba a yau. Yau mun kai ƙarshen fassarar gundarin hadisin. A karatu na gaba za ma akwai ƙarin bayani akan wannan. Mata an hana kashe su. Fada-fada suka keɓance kansu a wurin bauta suna bautansu, an hana a kashe su. Yara waɗanda ba su kai ga munzalin balaga ba, waɗanda ba sa yaƙi, su ma ba a ce ba a kashe su ba. Wa kazalika shi ma wanda aka yi alƙawari da shi kafirin amana cewa ba za a yaƙi da su ba, an sami tsagaita wuta. To idan aka zo ana yaƙi ba a taɓa irin su ma. To amma idan yaron yaro ne bai balaga ba, ɗan matashi ne, amma shegen yaro ne, shi ma yana kisa, shi ma za a kashe shi. Ko kuma an gane yana da wani ilimi da wani wayo na taimakawa da ba da salon yadda za a yi kisa, za a kashe shi. Wa kazalika da an hana kashe tsoho ma wanda ya tsufa tukub, wanda ya tsufa tukub wanda ba zai iya wani abin nan ba. Amma akwai wanda aka kashe a Gazwatu Tsakif, akwai wani tsoho da ake ce masa Duraid. Hadisi yana Bukhari. Makaho ne ma shi, tsoho ne tukub kuma makaho ne, amma an kashe shi. Abin da za a kashe shi, akwai wata makarkashiya da shi ma yake shiryawa, yana contributing Wajen yaƙar jama'ar musulmi kenan. In dan ba haka ba za a kashe shi ba. Saboda haka idan yaro ɗin an gane shi ma yana ɗaukan makami yayi yaƙi, shi ma za a kashe shi. Idan ita matar ma aka fahimci cewa ta ɗauki makami tana yaƙan musulmai, ita ma za a kashe ta. Ko kuma bata ɗauki makamin ba, amma kuma tana da wani ilimi na dabarun yaƙi, tana gefe amma tana na mutane akan yadda za su yi su kashe musulmai, ita ma za a kashe ta. Na'am, eh, haka ne, tana zagon ƙasa, tana shirya, tana ba su tactics yadda za a yi a yaƙi, to ita ma ana kashe ta. Wa kadhalika shi ma wanda aka yi alƙawari da shi, sai aka gan shi kawai shi ma ya shiga cikin yaƙi, kaga ya warware alƙawarin sa, shi ma sai a kashe shi. Haka kuma tsoho ma da ake ganin shi ma tsoho ne ba zai iya wani abu, amma kuma yana ba da shawarwarin yadda za a yi a yaƙi, yadda za a yi a ci nasarar yaƙi, shi ma za a kashe shi. Duk waɗannan bayanan insha Allah za su biyo baya. Kun san hadisi yana da tsawo ne, ba zai yiwu mu fassara shi yau ko mu iya yin bayaninsa sosai a yau ba. To shi yasa muka yi ɗan bayanin a taƙaice, sai muka bar sauran bayanan insha Allah a karatu na gaba bi idnillahi tabaraka wa ta'ala za mu ƙarasa su. Ina ganin lokaci yayi ko? Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Insha Allah sati na gaba za mu ci gaba da karatu daga inda muka tsaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.